Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
A yammacin yau ne wato kafafen sada zumunta ya cike da faman cece-kuce. Dalili kan ba wani abu ba ne sai wasu sababbin zafafan hotunan jarumi Ali Nuhu da kuma Maryam Lamido, yayin da aka saki waɗannan hotunan a kafafen sada zumunta, wanda hotuna ne da suke faman ɗaukan hankali domin sun yi kama da hotunan aure. To haƙiƙanin gaskiya, bincike ya tabbatar da cewa hotunan aure ne na jarumi Ali Nuhu da Maryam Lamido. Amma wannan aure zai wakana ne a ranar 28 ga wannan wata na Julai da muke ciki. Haka zalika mun samu cikakken bayani daga furodusan nan ta ƙarƙashin wannan jaridar nan da aka sani hausalegit.com, wanda aka yi bayanin cewa wannan al'amari zai faru ne a cikin wani shiri ne da za a gudanar na gidan biki, wanda za a yi shi a ranar 28 ga watan da muka ambata, wato watan bakwai, wanda hakan ne ya saka wasu kafafen yaɗa labaran suka ɗauka angwancewar da jarumin zai yi wa Maimuna kishiya ne. Amma dai mu ma cikin namu leƙe-leƙen mun leƙo zahirin maganar domin tabbatar muku da haƙiƙanin me yake faruwa ko yake wakana.
Ya Rasulillahi, ka shige ruhina.
Yanzu yanzu Ali Nuhu zai angwance. Jarumi Ali Nuhu zai angwance a wani shirin gidan biki ranar 28 ga watan Juli 2020. Bashir Mai Shadda ne ya tabbatar da hakan ga majiyar Hausa Daily Times ta legit.ng.hausa a shafinsa na Instagram.
Rana auren so aka ɗauro.
Kamar yadda muka samu jawabi ko kuma jawabai daga kafafen sada zumunta, wato dai Ibrahim Sharukan, wanda aka sani MC Sharukan, wanda yake fitowa yake yin MC a guraren manya-manyan bukukuna na wa'inda aka gayyace sa, musamman na masu hannu da shuni. A irin abubuwan da yake yi, wato na ƙa'idan cewa ko kuma gami da tabbatar da yadda salon aikinsa zai ci gaba da kasancewa, dama yakan iya ɗauko jarumai ya haɗa su a matsayin ango da amarya domin yin wani bidiyo da zai nuna ko zai tallata irin aikinsa na DJ ko kuma MC a gurin biki, wanda ana tunanin shi ma wannan al'amari ne da zai faru a cikin wani fim, wanda kuma aka ga cewa ya dace a shirya irin wannan biki da jarumi Ali Nuhu da ita Maryam Lamido ɗin domin a nuna irin abin da shi Sharukan ɗin ya saba nunawa, kuma shine abin da aka yi, ba wancan yamaɗiɗi da ake yi a kafafen sada zumunta ba.
Rana auren so aka ɗauro, kar mu ga.
To jama'a, kun ji zahirin yadda al'amarin yake. Wannan shine dalili ko mu ce ummul aba'is na ganin jarumi Ali Nuhu.
‘Yansa Ilham saki dage ki kare duk haƙƙinsa, wasu gasan ki kauce ki san aso ba wasa. Al'amin na Habiba, salon ku ya burge.
Al'amina kai da Habiba, za mu ce kun yi sa'a, rayuwa ta yi albarka, aure ya yi muku rana. Auren so aka ɗauro, kar mu gan ku a rana.
Mun jiyo ayyiri amur suna ɗakinta, kamshi ke tashi jikinta ya ɗaushe ki, kaya na jikinta tamkar ɗiyar mai mulki, ƙunshin ta ku duba domin ku sha mamaki. Al'amin ya ka ango ka samu ‘ya'yar baiwa.
Al'amina kai da Habiba, za mu ce kun yi sa'a, rayuwa ta yi albarka, aure ya yi muku rana. Auren so aka ɗauro, kar mu gan ku a rana.
Ango da amarya baya cinye kenan, takalmin ɗawisu gizinar mana nan, hular zanna bukar ta canfa mai dugurin nan. Ku abokan ango ku zo fa ko ba kwanan, yau agogon ango nake kira ku yi kallo.
Al'amina kai da Habiba,
Ba za mu ce kun yau sa'a, rayuwa ta yi albarka, aure ya yi maku rana. Auren so aka ɗauro, kar maganku a.